Ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Jamilu Jamash ke muku barka da sake saduwa da ku a dandalin magoya bayan damben gargajiyar Najeriya. Inda farawa da nan jami'an Dambe Kano za ku ga yacce take kayawa a wasa mai daraja ta biyu. Wasan gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Inda a jiya dai aka fafata dambe tsakanin Ramadan Garba da lamba 7 Shagon Bahagon Sani Mai Maciji. Haka an ɓarje gumi tsakanin Yahaya Aljanin Yahaya Tarasa da 'Yar Mage, inda daga bisani za mu tsallaka Maraban Nyanya, za ku ga yacce ta gaya a wasan 100,000 tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo shi da Alhassan Bagon Shagon 'Yan Sanda. Idan muka leƙa gidan damben Sarkin Fawa Murtala Muhammad da ke unguwar Bawon jihar Kaduna, an fafata dambe ne a wannan wasanni wanda an yi wasanni masu yawan gaske, inda a jihar Katsina duka wasa ne tsakanin Sakwara inda ya leƙo lahira tsakaninsa da Bagon Alkawoji. Daga bisani mu karkare a birnin Legas cunkus ɗakin tsimma, inda Dogo Mai Takwasara ya takura wa Inda. Jama'a, ku saurare mu ga cikakkun labaran damben gargajiya.
Wato Ramadan, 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 Ramadan ya bige shi a da'ira ta 14. Wato Ramadan kenan inda jama'a suka fito bayan ya samu nasara ya doke Bagon Sani Mai Maciji a da'ira ta 17, wanda tsakiya Aminu ya da su fafata a dambe ta biyun da ɗan mage shida a nan hagu da mara ja, aljanin Yahaya Tarasa da mara 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage na bari ana bin safa, wanda ka'idar da mara yana yin ɗauri a ciki. 'Yar Mage na nema, aljanin Yahaya na nema. 'Yar Mage, Dan Mage, ban san wani irin rikicewa ce ta riske shi a damba ba, wanda a wazan ma ta kasa buguwa. 'Yar Mage, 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 'Yar Mage a da'ira ta 19, komai zai iya faruwa. Aljani ya irin wannan riko idan yayi ya sake yana rikice, wanda alƙali dan tsakiya dole ne. Wato a cikin minti na ɗaya da 'Yar Mage ya yi wannan dukan da yake yi na ciki, wanda dole a tare ciki, wanda yana duka a waza, wanda Dan Mage, Dan Mage, Dan Mage ya farmake shi a da'ira ta 22, wanda na ce komai zai iya faruwa, wanda duka ce hasuma. Wato Dan Mage yana cikin 'yan dabban nan wanda suke da zafin nama, wanda ya farmake shi a da'ira ta 22, wanda ya sanadiyar faduwarsa, wanda na hangi cewa wato 'Yar Mage ɗan daba ne mai mugun hatsarin gaske, wanda ya yi amfani da fifikon ƙwarewa ba nauyi ban da ya farmake shi. Wato ya ce ta kaya kenan a wannan wasa. Tun farko ya kada tsaransa a da'ira ta 12, wanda na daɗe ban ga ban da aljanin Yahaya ya faɗo yana rigon tashi ba.
An ce ba kuɗi a kudu, suka ce ƙarya ne.
Ye ye dura.
Kuɗi a kudu damun masu aiki ne ba a samu ba. Suka ce a gaya muku 'yan damben kudu.
Wato 'Yar Mage da bisa irin wannan kokartawa da yake yi bayan ɗaiɗaikun jama'a da kuma ƙungiyoyi suna turo masa, wato karramawa kenan ya zo kai tsaye daga kudawan gaske, wanda gasken kuɗi da su ba shi a tsakiyar wannan wasa, wato a bawa Sha'aban kuɗi.
Ba shi ₦30,000.
Wato Sha'aban ₦30,000.
Na ƙasa dala ta ya sha ruwa. Sai aka ce kuma 'Yar Mage, ina 'Yar Mage? Kai ma sun baka ₦30,000, gudawa na ƙasa suka ce ka sha ruwa.
Bakwai. Shi ma suka ce a baka ₦30,000 ka sha ruwa. Ta lala ta ba musu mana. Shagon Kwasinaye, shagon Kwasinaye suka ce a bashi 20,000, amma gaskiya 20,000 ɗin nan ta ɗan noke ya ta kubana ta kubana yawa ta noke. Shagon Kwasinaye a shekarar bana kudawa na ƙasa ba wanda ya aikin da ya yi da ya bana. Da haka Bayar ya ce a baka 20,000, kuma ka ce ka zo an tashi ka zo ka bi 10,000 a hannunsa da kenan 30,000 kai ma ta cika. Shagon mai kasa, shagon Kasimu mai kasa ɗan Kafi, suka ce ba su manta da kai ba, kai ma ka kama Ali ɗanin Bello, ka ɗauki Ali ɗanin Bello da garkuwar Cindo. Su ma suka ce ga ₦30,000 saboda kisan da kai wa Dogon Shamsu, ga ₦30,000 da shan ruwa. Ka Adamu ɗan mutan dage, shi ma aka ce a bashi ₦20,000, abinda sa dole shi a mai gibi ya mutu da yanzu ne ya taso, ga 20,000. Ta la ilaha illallah. Ta Ramson, ina Ramson? Ah, ga sarkin lema na shi ma ya baka shadda. Ta suka ce Ramson, ga ₦20,000, kai ma ka sha ruwa saboda wannan kiɗan da kake wa sabon yawa. Ka ɗan Sama'ila, shagon Adamu, suka ce Sama'ila, kai ma ka yi ƙoƙari, a cikin da ƙoƙari, za a baka 10,000 ka sha ruwa. Ta Bahagon Gambo, kai ma ka yi ƙoƙari, suka ce a baka ₦10,000 ka sha ruwa. Kudawa Ali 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 Ali, shi ma suka ce a baka 10,000 ka sha ruwa, 10,000 ka sha ruwa. Ta gani baran dogon auta, suka ce kai ma a baka 10,000. Gani baya nan, amma wani ma wala ba wani baya nan ba ta wani ma ba mora. Gani ₦10,000 ya sha ruwa. Autan Kudawa, ina auta? Suka ce sun yi wasan ka na farko, Allah ne bai ba, ka yi musu aiki, aikin da ake so, Allah ne bai ba. Suka ce ga 20,000 ka sha ruwa. Yawa, ka ci gaba da ƙoƙari. Yawa, ya ce ya gode, Allah ya saka. Musa mai roƙo, a ba Musa mai roƙo ₦3,000 ya sha ruwa. Ka a ce ma Sarki Husaini, Husaini dan mai kodo, shi ma ₦5,000 ya sha ruwa, amma sarkin lema ya ce za a kama riga, babban riga. Ta yana ɗan wudul coach da kai da kwarkwada, ₦5,000 ku sha ruwa. Yaran ɗan Balade, ɗan Batiriya, ɗan Balade, shi ma ya zo da karɓi ₦5,000 da kudawa suka ce kai sabo ne, ga 5,000 ka sha ruwa kai ma. Ha, kudawa sun motsa, sarkin samari na dariya. La ilaha illallah, sarkin samari na yau kwashe na dariya. La ilaha illallah. To sarki Husaini, kai da yaran ka sha ruwa, ba kai kadai ba, ku bi da yaran ka. To jama'a, ta Allah kudawa a tafa. Kuma ku ji daɗi ba.